Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu sauraron mu, gashi yau Allah ya kawo mu ranar Asabar 8 ga watan Juli na 2000, inda muke gabatar wato ko kuma inda Malam Ahmad yake gabatar da amsoshin tambayoyin wasiƙoƙin ku kuma da wa'azi da hama hadisai. Akramakallahu, bismillah.
Yawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa zurriyyatihi wa sallama taslima.
Wato tambaya ta farko ta fito daga hannun Yakuba zuwa ga hilin wa'azi na Malam Ahmadu da Usaini. Yace assalamu alaikum Malam Ahmadu. Allah ƙara maka albarka, Allah ƙara maka imani. Tambaya ta farko yace wasu kalmomi ne in an yi an yarda, kuma su nawa ne?
Wato kalmomin da suke fidda mutum daga musulunci suna da yawa. Abin da yake fidda mutum daga musulunci daga cikinsu sun kai kamar guda 40 ko kuma da ɗaya, kamar yadda ya zo cikin mukutasar. Amma daga cikin kalmomi wadda za ta fitar da mutum daga musulunci, wadda za ka faɗi ka yi inkarin abin da yake annabi ne ya faɗe shi cikin hadisi, ka ƙaryata hadisin, to ka zama ka yarda ka huta daga musulunci. Ko kuma abu ne Alƙur'ani ya ce haram ne, kai kuma ka ce halal ne, bayan kuma ka san haramcin a cikin Alƙur'ani. To irin wannan kalmomi suna iya hudda mutum daga musulunci. Ko mutum ya yi inkarin wajibcin sallah, kamar sallah lokaci biyar, azahar, la'asar, magriba, isha'i, asuba, sai ka ce ba wajibi bace ko ba dole bace, to wannan kalma tana iya hudda ka daga musulunci gaba ɗaya. An kula ko? Inkari daga abin da yake wajibi daga cikin aikin Allah yana iya hudda mutum daga musulunci. Allah ya kare mu.
Sai kuma tambayar Yakuba ta biyu ya ce sadakar baral fatiya bayan sallah tana da lada kuma kamar kowace sadaka?
Wato sadakar da ka bada aka maka addu'a, ai ta hima sadakar da a ladar da aka samu ba tare da an yi addu'a ba. Dan a bada wani abu a yi addu'a wani abu ne da Allah ya yi kiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya yi. Allah ya ce wa Annabi Muhammadu kuz min amwalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakkihim biha wa salla alaihim inna salawataka sakanun lahum. Wannan ayal ta nuna ya halitta mutum ya zo ya bada wani abu a mishi addu'a bayan sallah ne ko ba sallah ne, ko da dalili ko ba dalili, kamar yadda